Allah da ya kiyaye gaba. Wannan shi ake ce haukan banza da kenan. A ce mutane kuna mulkan mutane, amma ba ku iya magana ba wanda zai kwantar mu waɗanda suka zaɓe ku hankali. Mutane ba su iya jagorancin al'ummansu ba wanda za su faɗin musu wata magana wanda zai daɗaɗa musu rai, ba a iya ba. An ƙyale mabiya kawai, sai kashe su ake ta yi. An ɗauki aƙalla kusan wata ɗaya, duk da dai malamai sun wa'azi cewa kar a fito zanga-zanga, misali babu alheri a cikinsa. Aka samu waɗansu suna ta zagin malaman cewa idan suka hau bari a wurge da su, a yi kaza kaza da su. Aka zo aka ta sanarwar cewa za a yi fa, za a yi fa, za a yi. Amma shugabanni maimakon tun a lokacin su ɗauki matakin daƙile wannan abin ta yanda za su kwantar ma al'ummar su rai, ko da raba musu abinci ne, ko kuma su fito su ce, "Eh to, me damuwanku? Ku faɗi, sai mu ɗauki muku nauyin wannan abu." A'a, sai da abu ya zo, matasan suka nuna tabbas da gaske suke, suka fito, saboda yunwa ya yi yawa, mutane sun koma cin tafasa. Taliyan da mutane suke dogara da shi da ya koma 1000, 1000 da wani abu. Yau matasan sun fito zanga-zanga, ana ta harbe su, ana ta harbe su. Duk da dama wanda suka fito zanga-zangan kashi biyu ne. Akwai wanda suka fito da gaske saboda su nuna ma gwamnati cewa ana cikin halin fa haƙulayi. Akwai wanda suka fito saboda su ƙwace wasu dukiya. Kuma aka zo aka ta kashe wanda suka ji ma, wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Ni ina zo na unguwanmu a gida, gidan da ya kusa da ni, harbi aka yi, bullet ya zo samu wani a cikin gida a kwance, bai ma fita ba, bai san hawa ba, bai san sauka ba, ya zo same shi da sunan ƙwace yanci. Su kuma shugabannin daidai lokacin kuma suna nan suna ji, wasu suna zo na gida suna kallon bibi, suna kallon abin da ke faruwa da ku, suna dariya. A daidai lokacin ana nan ta kashe mabiya, wanda ya kamata ce shugaba ka sani mata sun fito masu ciki sun zaɓe ka. A lokacin da ake ta ce musu ga fitina, ga fitina, suka fito suka ce sai ja gaba ko me sunan shi ma oho. Dan abun haushi ma, duk shugaban ma da ya hau, talaka ne ke sa mai suna. Buhari ya hau, an ce da shi sai baba. Gwamnan mu na Kaduna ya hau, an ce da shi sai mai rusau. Ga wannan shugaban yanzu ya hau, maimakon kira shi shugaban sunan shi, an ce sai ja gaba, ja gaba, ya ja mu gaba. To yanzu gashi sai jan mu yake ta yi, sai jan mu yake ta yi, yana ta jan mu. Yau ka ji an ce kuɗin ka za tashi, gobe kuɗin ka za tashi, jibi ya tashi, sai jan mu gaba yake ta yi. Dan Allah a ya mu shugaban nan ya daina jan mu gaba, ya bar mu kawai daidai inda kaya suke, ya sauka abubuwan da suka hau. Eh, talaka suna ta kuka, talaka sun shiga cikin haƙulayi, ana ta kashe mutane a banza da wofi. Ya fito, maimakon ma fito ya lallashi al'umma, sai ƙara hargitsa abin. Kai ka ce mutum ne ya tusa cikin iska, haka magana ta koma. Mata a asibiti, kamar da wani malami ke ba da, mace a asibiti gadon haihuwa aka zo aka soke ta, aka ɗauki gadon aka balla aka wuce da shi. Mafasidul qawmi inda qawmi masalihu. Lokacin da wasu suke barna, a daidai lokacin kuma suke jin daɗi, za su amfani da damar da suke da shi. Wannan kenan. To jama'a, wai kun ma san matsalar ma da ke faruwa ma yanzu ma kuwa? Kun san yanzu ma ruwan sama ya ɗauke kwana 2, an daina ruwan sama? A daidai lokacin irin wannan matsalar ne kamata ce mutane su fito su yi zanga-zangan neman sulhu da Ubangiji, su yi zanga-zangan tuba zuwa ga Allah, su yi zanga-zangan miƙa ma Allah lamarin cewa ya Allah, mun kuskure, ka yafe mana. A'a, daidai kuma lokacin muke ɗaga tuta, muna ɗaga tutar Rasha. Kun ɗauka ba Yahuda bai da wayo ne? Ba Yahuda in yazo kashi anan, akwai dalilin sai kashi, akwai ran da sai ya dawo ya nemi kashin shi. Idan ana kira zuwa ga Rasha su zo su kawo ma Najeriya ɗauki da ɗauki, ina muka aje Allah? Kun ga ƙara bullo da wani sabon fitina kenan fa. Ina muka aje Allah? Ina muka aje Allah? Ina muka aje Allah, jama'a? A cikin Alƙur'ani Allah ke cewa ta baki Annabi Nuhu: "Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, ma lakum la tarjuna lillahi waqara." Me yasa ba za mu koma zuwa ga Allah muna kaskantar da kai ba, mu nemi tubansa? Gashi ne ruwan sama yanzu ya ɗauke, mutane suna cikin watan da suka fi yadda cewa an fi ruwan sama sosai, amma yanzu gashi an daina ruwan saman, an daina ruwan saman, ga shukoki sai konewa suke ta gona. Mutane ba su mai da lamarin zuwa ga Allah ba, ana daga tutar Rasha, kuma ana so a ƙara bullo mana da wani sabon bala'i. Malamai sun fito sun wa'azi da an ce duk malamin da ya bari a kama shi a wargaje shi. Wasu ka dinga cewa a'a, an ba malamai kuɗi, wani ya ce miliyan 16, wani ya ce kaza. Shin am kuntum shuhada? Shin kuna nan lokacin da aka ba su kuɗaɗen? Ina kuke? Mu dai kawai musulmai mu dinga zagin malaman mu, su kuma can ba su taɓa zagin fastocin su ba, ba ka taɓa jin zagin nan ba. Amma mu malaman mu suna ba da fita zage su.
A kashe su, a hukunta su. Wannan wani al'umma ne. Ya kamata mu zauna ni karatun ta nutsu. Wanda aka kashe a cikin wannan zanga-zangan, to Allah subhanahu wataala ya ji kansu da gafara. Ko kuma shugabanni, ya kamata kuma ku ji tsoron Allah, ku duba kukan da talakawan ku suke mika muku, ku gyara musu abin da ya kamata, a samu a zauna lafiya, a daidaita lamarin. Allah subhanahu wataala ya zauna mana da ƙasar mu lafiya. Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wannan abubuwan da suke faruwa. Kuma Allah subhanahu wataala ka ji tausayin mu, ya Allah ka ji tausayin mu. Rabbana zalamna anfusana, rabbana zalamna anfusana, rabbana zalamna anfusana وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.